Suke kishiyantar siffofin bayan Allah wanda aka ambata a farkon wannan sura. A nan Allah bayan ya yi bayanin siffofin bayan Allah, sai kuma aka yi siffofin wanda ba mutanen kirki ba, domin wanda yake karanta Alkur'ani ya shirya da yin da wa'ancan siffofin, kuma ya kiyaye kansa ga fadawa waɗannan siffofi wanda suke ba mutanen kirki ba. Su waɗannan siffofi siffofin mutane guda biyu ne, da munafukai da kafirai. Mumini shine wanda ya imani na gaskiya da zuciyarsa da harshensa, a ɓoye da a bayyane. Shi ko munafiki shine wanda ya ɓoye kafirci a zuciyarsa amma yake bayyana musulunci a harshensa da ayyukansa. Shi ko kafiri shi ne da can bai yi imani ba, bai kuma bayyana, ya bayyana a bayyane baya addinin Allah, kuma a zuciyarsa baya addinin Allah ne. To wannan su ne jama'u guda uku wanda kuma duk manzon Allah ya zauna da su a Madina. Shi ne aka yi bayanin wato muminai salihai, to yanzu sai kuma bayanin kuma su kuma kafirai, sai kuma munafikai. Allah ce innal ladina kafaru, hakika waɗanda suka kafirta, ma'ana kafirta waɗanda suka musanta ayoyin Allah, suka ƙaryata manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Masu wannan wayannan kafirai sawa'un alaihi, duk ɗaya ne a gare su, duk ɗaya ne a gare su. A anzartahum, ka gargaɗe su ya Rasulallah, ka tsoratar da su azabar Allah, am lam tunzirhum, ko baka gargaɗe su ba, duk ɗaya ne a wajen su. La yu'minuna, ba za su yi imani ba. Su waye waɗannan wanda Allah yake magana su? Mutane ne waɗanda Allah ya san cewa ba za su yi imani ba. A cikin wata aya Allah ya mana bayanin cewa akwai waɗanda za su yi imani, akwai wanda za su yi imani ba. Fa minhum man yu'minu bihi wa minhum man la yu'minu bihi. Wa minhum, fa minhum, akwai waɗanda suke jayayya da kai ya Rasulullah, wanda nan gaba zai yi imani. Wa minhum, amma akwai daga cikin su man la yu'minu bihi, wanda har ya mutu ba zai imani ba, har ya mutu ba zai imani ba. To waɗanda ba za su yi imani nan ba su ne wanda Allah yake cewa duk ɗaya ne, ka gargaɗe su ko baka gargaɗe su ba, ba za su yi imani ba. Me yasa ba za su yi imanin nan ba? Allah ce khatama Allahu ala qulubihim, domin Allah ya toshe zukatan nan nasu, zukatansu a rufe yake, haske na imani ba zai shiga ba, haske ba zai shiga ba, kyalkyali na imani ba zai shiga, ba zai huda su ba. Kuma wa ala sam'i, haka nan ma kuma Allah ya toshe jin nan nasu, da abin da yake daidai ba za su ji shi a daidai ba. Wa ala absarihim gishawa, kuma akwai rufi ko akwai lullubi ala absarihim amsa magana akan maganansu, yadda in sun ga abin, sun ga gaskiya ba sa ganin gaskiya. Abin da ya kamata su gani su yi izina su yi imani, ba za su gani su yi izina su yi imani. A cikin wannan aya za mu cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana abubuwa guda uku wanda da su ne wato matallafa gane gaskiya gaba. Shi ido zai gani sai ya isa wa da zuciya sai ta riƙe, ko kunne zai ji sai ya isa wa da zuciya sai ta riƙe. To idan ba zai ga gaskiya ba, in ma gaskiya ce shi ba gaskiya zai ganta ba, kunnen ba zai ji daidai ba, sannan zuciya ba za ma ta riƙe gaskiya ba. To wanda yake da wannan, ta yaya za a sami imani? Ba zai sami imani ba har sai cutar idansa ta kau, cutar maganansa ta kau, cutar majiyarsa ta kau, sannan zuciya ta samu ita ma lafiya da za ta iya karɓar wannan saƙo. Amma mai kai saƙo zai kai ba daidai ba, mai karɓar saƙo kuma zai karɓa ba daidai ba. To na za a sami shirya a nan? Suwa masu kai saƙo? Maganai da majiyai. Maganai da majiyai su suke kai wa zuciya saƙo.
To su ɗin in sun ji ba za su kai saƙon a daidai ba. Ita kuma zuciya kuma ko daman ba ta buƙatar ta riƙe daidai. To Allah ya kiyashe mu. To wannan ne sai Allah ya ce ba za su taɓa yin imani. Nan da Allah ya ce khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim, wa ala sam'ihim, wa ɗin nan ta wa ala sam'ihim, wa wal ataf ce ala qulubihim, amma wa ala absarihim, wa ce wacce take kuma lil istinaf, sabon zance. Ma'ana Allah ya toshe zukatansu, ya toshe kuma jinsu, maganansu kuma akwai kuma rufi a tare da shi. Kamar da Allah ya faɗa a cikin wata sura ko afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmi wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawatan faman yahdihi min ba'di Allah. Allah ce wala hum azabun azim, azaba mai girma ta tabbata ga waɗannan wanda aka ambata. To bayan an gama bayanin wannan ayoyi guda biyu kawai aka yi bayanin wa'annan kafirai wanda Allah a iliminsa na gaibe sun zama su imani. Sai kuma aka shigo kafirai su kuma Allah ce wa minan nasi, akwai daga cikin mutane man yaqulu, wanda yake faɗa ya ce amanna billahi, ya ce yayi imani da Allah, wa bil yawmil akhir, kuma zai faɗa da baki ce yayi imani da ranar lahira. Amma gaskiyar lamari Allah ce wa ma hum bi mu'minin, amma su ba mu'mini ba ne ba. A baki kawai suka ambata. Su ne munafikai kenan waɗanda suke nan Madina, wanda Allah ya faɗa wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiquna wa min ahli al-madina maradu ala an-nifaq la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Allah ce daga mimman hawlakum, daga waɗanda suke daura da ku, min al-a'rabi, akwai daga larabawan ƙauye, wa min ahli munafiquna, akwai munafikai a cikin su, wa min ahli al-madina, a cikin yan garin Madina ma akwai munafikai. Allah ce da akwai su. To su ne da Allah yake nufi a wayannan munafikai yukhadi'una Allah, suna yaudarar Allah a bisa riya wasu, domin wanda zaka yaudara wanda bai san ka ba, amma wanda ya san ka za ka yaudare shi ba. To Allah ce yukhadi'una Allah wal ladina amanu, suna yaudarar Allah da waɗanda suka yi imani. Allah da suna yaudarar Allah mana a bisa riya wasu, a yadda su suke gani, yadda suke ganin kan cewa ba su yi imani ba, amma kuma suna ganin kan cewa ba a san ba su yi imani ba. Allah ya ce wa ma yakhda'una illa anfusahum, ba sa yaudarar kowa sai kan nan nasu, ba sa ha'inta kowa, kansu suke ha'inta, domin sakamakon munafinci kansu zai koma. Allah kuma ya san munafikai ne. Wa ma yash'uruna, amma ba sa jin haka, ba sa jin kan cewa munafincin nan ba kansu zai koma. Fi qulubihim marad, Allah ce wannan munafikai a cikin zukatansu akwai rashin lafiya. Ma'ana rashin lafiya, akwai kokonto, akwai munafinci, akwai rashin imani. Zuciyarsu ba ta da kyau, ba ta da lafiya. Fa zadahumullahu marad, Allah sai ya ƙara musu rashin lafiya. Ma'ana zuciyarsu akwai.